Sabon shirin Sirrin Ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako, wato Malama ta Sallah MFR. Kuma shiri ne wanda muke ɗauko abubuwa daban-daban waɗanda suka shafi ma'aurata ta fuska daban-daban. Da fatan an yi sallah lafiya, da fatan an yi ibadar azumi lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, duk da kasancewar akwai wato babbar sallah na ƙara kusantowa. A wannan lokaci malama za ta yi sallama a gare ku kafin ku ji maudu'in da za mu tattauna a wannan rana. Malama, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa
Na. To, malama, duk da mun taɓa ɓangare daban-daban a shirye-shiryenmu na baya, akwai sabon tsari da aka yi misali na ɗaukar ɓangare daban-daban wanda duka yana ƙarƙashin ma'aurata a ciki.
Gaskiya. Gaskiya.
Da farko a wannan shiri na wannan rana za mu kalli menene tarbiyya. Ana ta faɗar tarbiyya, tarbiyya, tarbiyya. Za mu ji mece ce tarbiyya, yaya take, ya ake gane ta, da kuma sauran abubuwan da za su biyo baya a cikin wannan shiri. Da farko za mu ji ita kanta tarbiyyar da ake ta cewa tarbiyya, tarbiyya, za a ce an za a yi aure a nemi mai tarbiyya. In za a yi aure ita ma ta nemi mai tarbiyya. Sannan yadda ake ba da tarbiyyar, to ita kanta tarbiyyar mece ce ita, kuma yaya ake gane ta?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu sauraron mu a wannan gidan TV namu mai albarka, masu kallon mu a cikin wannan shirye-shirye namu masu albarka, da fatan nema wa ƙasarmu da addininmu da rayuwarmu da matasanmu da jama'armu ‘ya'yaye masu albarka, gidan aure mai albarka, ma'amala mai albarka, hudda da gaskiya da tsoron Allah.
Na'am.
To babu shakka duka waɗannan abubuwa ba za su tabbata ba sai an haɗa su da tarbiyya. Wannan shine maganar za mu yi ko?
Eh.
Tarbiyya.
Na'am.
To masha Allah. To tarbiyya wata aba ce wacce mai ba da ita sai shi ma fa ya same ta. Za haka ake so a fara samun gini, tubali ingantacce, tubali kyakkyawa, wanda in muka same shi muna sa rai insha Allahu rabbi, kai ba wai ƙasa ba gidanki ba, ko unguwarku, ko garinku, ko ƙasarku, duniya ma sai ta yi alfahari da abin da kika haifa. Domin idan ka ga waɗansu abubuwa sun cakuɗe a rayuwa, an samu rashin gaskiya, an samu ƙarya, an samu shugabanci ba tsari, an samu mutane a tarwatse, an samu rashin tausayi, kisa, neman kuɗi da duniya ta kowace hanyar, ba a samu tarbiyya ba. Idan aka sami ginin tarbiyya, babu shakka al'ummatai za su yi kyau, tsoron Allah zai ginu, ba za a haɗa Allah da wani ba, ba za a samu taɓarɓarewa ba, za a samu rayuwa ta yi kyau, ta tsaya da ƙafafunta. Kuma ba ga alhamdulillah jama'a za su gode da wannan tarbiyya. Yanzu masalan, ko unguwa ce aka samu iyayen da suka samu tarbiyya daga nasu iyayen, kuma su ma ba su yi watsi da wannan tarbiyya ba, suka kawo ta kan nasu iyayen, wallahi al'ummar unguwar ta fita daban, 'ya'yan sun fita daban, aure a gurin ya fita daban, siyan guri a gurin zai kyau, kowa ya zai samu kwanciyar hankali. Saboda me? Saboda tarbiyya, saboda tarbiyyar da aka bayar. Wace tarbiyya ya kamata a ce an samu? Yaya ita ta kan tarbiyyar take? Daga gurin wa za mu yi koyin tarbiyya?
Na'am.
To kafin mu zo kan ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za mu yi duba Sayyidina Luqman alaihi salam, wace irin tarbiyya ya fara, kalmar farko ya fara ga ɗansa.
Alaihi wasallam.
Cewa ya ɗansa: ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Sadaqallahu azim. La tushrik billah, ma'ana kada ka haɗa Allah da wani. Idan ku ba haɗa Allah da wani ba, ka fara yaro ƙarami ji tsoron Allah, domin duk wanda zai furta a yi tsoron Allah, to shi ma gidansa da mu'amalarsa da furucinsa tsoron Allah ne a ciki. Ta ya za a yi yaron bai zama mai tsoron Allah ba? Saboda ya gaya mace la tushrik billah, an gana ce ku ashirk, Cuɗanya Allah da wani, an san ƙarya da rashin tarbiyya ta zo. Bai zauna ya zama boka ba, bai zama ci ma zaune ba, bai ɗebo wani abu a sana'a sai ya cakuɗa da ƙarya yaro yana gani ba, kamar da aka gani a lokacin na Umar, wacce jika ta yi wa mahaifiyarta, ta yi wa kakarta nasiha.
Mm. Na'am.
To ɗa dole ita so da tarbiyya abin sha'awa. Ya ga wanda zai bashi tarbiyyar nan a ko da yaushe a gurin Allah ma bai ha'inci Allah ba. Lokacin sallah na gabatowa yana tattara iyalinsa.
Mm.
Ai tarbiyya ba sai an faɗa da baki, ana yin ta amaliyar, ana yin ta kuma lafaziyya.
Musamman yadda aka ce shi yaro yana kwaikwayo.
Yawwa, shi yaro ai kwaikwayonsa, wato ya ka adabi, yana kwaikwaye abu ne ya kwafe shi kwafi da kwafi.
Mm. Mm.
In kuma abu ne ta rashin tarbiyya ne, to fa in ya zo ɗora tsiyar sai ta bata kai wanda kai tsiyar akan sa ka ɓata shi.
Saboda ƙwaƙwalwarsa a wanke take.
Ƙwaƙwalwarsa a wanke take. Sai kan naƙashi fil hajar, kamar rubutu ne akan dutse.
Mm.
Shi ko ta ta mata alma, kamar rubutu na tare shi a kamar kan ruwa da sauransu.
Na'am.
To don haka za ka ga wato mai ba da tarbiyya,
Mm. Mm.
mai ba da tarbiyya za a ga a koda yaushe zai na ƙoƙarin wani abu zai ɗauka i bayar, wani abu zai nuna wa yaransa.
Na'am. Mm.
To daga farko daga cikin gida ake fara wannan magana.
Na'am.
Cikin gida shine farko uba ya zamana cewa duk abin da zai yi ya zama kan doron bin Allah da gaskiya yake.
Mm. Na'am.
Ɗan nan da ya kalla zai zuciyarsa iya ƙoƙarin ya ɗora wannan abin da ya ga mahaifinsa akan tsoron Allah da gaskiya.
Mm.
Kun ga dole shi ma a same shi da irin wannan kwatanci.
Na'am.
Wani ɗaya kenan, tarbiyya kenan amaliya. Da ai za mu ba da tarbiyya amaliya lafaziya wacce za a yi ta kuma akwai ishara ta nuni.
Na'am. Mm.
Ita wacce ake ta amaliya zai ga duk sanda zai yi da ya taho zai sallah ga ɗan yana ƙoƙarin kwatanta yin sallah tare da shi. Ya ga mahaifin nan ba abin da ya sa a gabansa sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Kuma idan zai yi mutane magana yana yin magana bil sidqi da gaskiya, kuma idan zai yi aiki na yin shi tsoron Allah. Da haka ya ga ba wanda ya sa a gaban sa Allah, da haka komai yake da ya ji an ce Allahu akbar Allahu akbar zai ga ya kaɗe ya tsaya.
Mm.
Kaga na ya fara bashi tarbiyya ce to lalle ba wanda yake da girma a doron zuciyarmu da iyayenmu illa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kaga daga nan an fara samun ɗorin tarbiyya. Sai kuma magana.
Mm.
Kun ga can yayi amaliya sai kuma lafaziya.
Na'am.
Idan zai lafazi, ga lafazinsa yana ƙoƙarin fitar da abin da ya kasance cewa gaskiya ce a cikinta.
Mm.
Baya jin miyagun maganganu, kalmar zagi, la'anta, tsinuwa, yi da mutane, ƙarya, wa'annan suna sanya idan aka tsaya ba a yi su an fara ba wa yaro tarbiyya.
Mm. Mm.
Sai ka ji idan mutum ya faɗi ta magana ba da ce astaghfirullah, ashe abin nan ba haka ba ne. To baba, na ji ɗazu ka ce abu guda uku ne, sai ka ce astaghfirullah ka manta biyu ne. Ce ah wane, ai wannan ukun da na faɗa in na ƙara na yi ƙarya, Allah ba zai bar ni ba. To wannan kalma na faɗa sai sa mazan nemi Allah gafara, ya ce mai neman gafara wurin Allah to kamar wanda ba shi da zunubi ne.
Mm. Na'am.
Kun ga a nan da fara ɗauka ke ce to da ko me zai nemi istighfari, zai nemi gafara Allah subhanahu wataala, sai ƙoƙarin ya tsare. Kun ga a nan an fara falafaziya.
Mm.
Haka kuma kalma idan zai ya faɗin magana zai faɗi kalma sai ya ga sautinsa idan zai bashi a cikin sassautawa, wani yana rintse harshen sauran magana baya ɗaga sauti kamar afwan.
Mm. Mm.
Idan zai faɗi magana nan ta alkhairi yana faɗin ta cikin daki daki da sauƙi. Idan zai yi wani abu na faɗa sai ya ɗaga murya ya yi masa zazzazar ya tsawatar da shi. Ce to wannan abu shine lalle na ga wani abu ne mai kyau ba, tunda na ga garin faɗa an tsawatar mun, to wannan abu lallai ba a same shi yayi ba.
Na'am.
To wannan zai sanya matakan tarbiyya kenan, wani amaliya wa lafaziya.
Mm.
Bil ishara sai ya ɗauke shi wajen shiga da shi masallaci,
Mm. Eh.
ziyara gaida manya, marar lafiya, wani aiki da zai zo igan shi haka yana nuni da kansa, nuna masa yake bai ce ba.
Mm. Mm.
Kafin a zo lokacin wani yana nuna ƙananan kafin a zo a ce da a ishara kenan, yana nuna masa to mun je mun kaza, da ya gan shi ya ji yayi wani ya ga ishara ce ije ya gani da idanuwansa.
Mm.
Ana cewa wato laysul khabar kal mu'ayyina, wato labari bai kai abin da gani ƙara da idanka ba. Na ga mahaifina yana shiga yana gaida wata dattijuwa a maƙotanmu.
Eh.
Babu wani wace ce tamu? Ce ai wannan ita ce mahaifiyar suwa ne, kakar suwa ne, sun zauna da mahaifiyar da kakakka lafiya, kuma aminiyarta ce ga duk lokaci lokaci nake a yanka an kawo nono zuba a kai mata, an je an gaishe ta mun shiga.
Mm.
Ga wannan ishara aka nuna masa kenan, amma nuni ya gan shi. Kun ga an cuɗanya su kenan guda uku nan.
Na'am.
To idan aka fara da waɗannan harkar tarbiyya, to alhamdulillah za a ga wasu abubuwa masu ɗan ban al'ajabi a ciki, kuma za a dinga ƙoƙarin fuzzugo zuciyar yaro, ana ɗora shi a hankali a hankali.
Mm. Mm. Mm.
Ta farko kenan wanda yaron ya riga ya taso, daman kafin ya taso dama an san abin da aka yi mai, dama an fara sani an nemo uwa mai tarbiyya.
Mm. Mm.
Wannan kaga can iya zo gyara ta, to shine farko gasan da yara suke nan. Manzo Allah sallallahu yana cewa ku nema wa ƴaƴayenku uwa ta gari.
Na'am.
To ita ce mai irin wannan ɗabi'un samu a gidansu, ta taho aka same ta irin wannan ɗabi'un naka, da an zo yaron sai ya fara hawa kan wannan layi na shaiɗan ba da muke kira ke da aka faɗo rumu.
Mm. Na'am. To masu kallon mu, shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo wanda muke tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah. Za mu karɓi saƙon talla kuma idan muka dawo shirin zai ɗora. Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, kamar yadda kika yi bayani akan cewar wato ita tarbiyya yanayin yadda ake ba da ita ga wanda yake yaro. To ita kuma tarbiyya yaya take wanda aka ce mutum tun yana ciki akan iya bashi tarbiyya? Ita kuma wannan yaya take?
Allahu akbar. To tarbiyyar yaro a ciki, uwa ce take fara ɗaukan wannan ɗawainiya, uba imana mata ba.
Mm. Na'am.
Na farko uba ya ci da mahaifiyar ɗan nan halak.
Mm. Farko kenan.
Akwai wata ƙissa ta zo, wacce ƙissa nan tun muna islamiyya aka taɓa ba mu ita, wacce na yi ƙoƙarin samun ingantacciyarta a rubuce.
Mm.
To karance karance na bai ta malaminmu sannan ya ba mu ta littafi hannunsa, na yi ta ƙoƙari wato sa na daɗe ma bana in na ba ta nake ɗan nukusan wajen ba da ita, amma ma'arufa ce ta aka ta ɗan buɗe tarbiyya.
Mm. Na'am.
Wato wata rana cikin sahabban Annabi alaihi salatu wasallam ya zama a gabansa, sai suka zo suka yi da'ira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Yaran na sahabbai sun kewaye ana irin da'irar zama, yara suna wasa a gefe.
Na'am.
Can sai abin wasan su sai ya ɗauko sai ya faɗo cikin da'irar su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowane yaro sai je ɗauko ya ce a ba za a ba manzon Allah yana gurin. Kowane ɗan je ka ɗauko ya ce a shi bai shigo manzon Allah yana gurin.
Mm.
Can sai wani yaro ya taho cikin ɗan daga cikin sahabban annabin alaihi salatu wasallam, wanda a faɗin kissa da aka ba buɗe sunan kowa ba haka, amma ina na ƙoƙarin tabbatar da samun kissar inda za ta fita sosai.
Mm. Na'am.
So da haka yaron sai wannan baya a halin masha da dan ɗorar da yanda yanayin ake so in fitar da magana.
Tun daga ciki, eh.
Yawwa, ya za ka sai yaron nan sai zo ya buɗe tsakanin kafaɗin sahaba annabi, sai zo ya ɗauki abin wasan sa tsakiyar wurin sa, sai kowa abin ya bashi mamaki.
Mhm.
So da haka a take a nan gurin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce za ku mamaki? Ai ba mamaki, ce ai ɗan ne ba ɗan halaka ba. Aka ce kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Mm.
To jin wannan an san annabi la yantiqu an hawa, annabi baya faɗan magana da son zuciyarsa, baya faɗa da son zuciyarsa sai dai abin da Allah ya masa wahayi a kansa.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka nan take sai hankalin mahaifin yaron nan sai tashi.
Na'am.
Naga shi dai akwai matarsa ta sunna ce, kuma shi wannan gida aure aka haifi yaron nan, kuma ya san annabi baya faɗan magana da wasa.
Eh.
So da haka wannan abu sai ya ɗaga hankalinsa, sai da kowa i watsi a gurin wannan sahabi bai tashi ya bar gurin ba, sai ya ce da ma'ai, sai da aka watsi sai ya ce ya Rasulullahi, ya ce wannan yaron ɗana ne.
Mm. Mm.
Sai ya ce da shi eh ɗanka ne. Ya ce na ji ka ce ba ɗan halaka ba ne.
Na'am.
Sai ya ce eh. Ya ce haka ne. Ya ce za ka yi tuna lokaci kaza, rana kaza, ka bi ta guri kaza. Ya ce a baiwa, ya ce ka ci wani abu wanda abun nan da ka ci shi da shi aka samu ruwan maniyin da aka a ranar kaza da kasuwanci iyalinka, wannan shi ne aka sami yaron da shi, da aka ɗanka ya samu to wani hanya. Ice a rana kaza wani lokaci kaza baka bi ta guri kaza ka ɗauki dabino ka ci a lokacin, to wani dabino ka ci ba ai ba wannan ba ne, Ce da shi aka samu wato sulan wannan yaron. To an ce shi mutumin zuwa ya takantin wani abokinsa haka, wani mai sai gunda ake sayar da duka da kantin ɗaya daga cikin mutanen su haka, sai ga baya nan kawai sai ɗauki dabinan sai ya ci.
Mm.
An ce a da ya kawai yana ganin kamar ba komai ba ne, sai ya ɗauka ici. Kamar inda shi mai ba mu kissa ya ba mu, na ce muku ya haƙuri ne son da kissa, ina so ka samu shi domin shi ba zai ba mu shi iya littafin sa.
Mm.
Na yi ta ƙoƙarin samu ba samu, ina ta karo da hadisi ban ci karo da ne ka ta ina so kawo mutane halin shi san wannan abin da ake ciki.
Na'am. Mm. Kamar shimfiɗa ce.
Yawwa, sai a'a mahallin an sa akwai ulama ba abota bi ka san ina so zan ba da hadisi da ina da fita da shi da kissarsa da wannan ɗinsa da isaninsa da komai.
Eh. Na'am.
To na yi ta ƙoƙarin ban wannan ɗinsa cewa amma wannan kissar tabbas malamin da ya ba mu ita, wanda littafi shi hannunsa a lokacin. Wannan ya ga muku shekara ta 10 aka bani wannan nake riƙe da shi yanzu aka yi nake ba.
Eh. Na'am.
So da haka sai ya ɗauki wannan mutumin sai ya ci wannan dabino. To ya ci sai tara da iyalin sai ya ci a wani dare, a wani dare sai Allah ya ba da cikin wannan yaro. Da haka wani yaro aka haife shi sai ya zamana ya taso a haka. To shi da annabi zai ce shi wannan ɗan naka wannan dabino da ba na halak ba shi ne sile ɗan kai zamana daban da yara ba shi kasance ya zama kamar ba ɗan halaka ba, ya zama cewa ba shi da wannan jin nauyin manya.
Mm.
Aka ce hankali sabu ne tashi sai ya tuna haka ne lokaci kaza ya ɗauka koma to yanzu ya rasu ya zai sai ka je ka biya shi. Ce ya je ya biya shi.
Mm.
Mutumin nan ya tafi da dabino suka gaisa sai kuma ya ce shi wani dabino na kama ka ɗauka, ya ce me, ya ce rana kaza zan wuce ɗauka, ya ce a'a, ya ce a gashi ya je mai masa.
Mm.
To a nan abin da ɗan kwata ba ya dawo ya karɓa ba masa iya dai an dai yanta ɗin. Aka ce daga wani lokacin aka ɗan ya canja yanayinsa cikin yara. To ina so iyaye na wannan ina so za ka hana kisa ne ma'ana muhallin shi so ga mu cewa to ina an ce yaro yana ciki a bashi tarbiyya, me ya kamata ni tun ka ba a samu ɗan alama cewa mun tsarkake abin da za mu ci domin zuri'an mu ta yi kyau.
Mm. Mm. Mm.
Ina fata wajen wani su kisna ta za su san cewar su shiga jikinsu kuma tantance gidan da ake ci da iyaya na halak da gidan da ake ci da kuɗi na hawa ko na zalunta al'umma, ƴaƴan tarbiyyar su ba ta zama ɗaya, nutsuwar su ba ta zama ɗaya.
Mm.
So da haka wannan abu sai ya zama na cewa wata ishara ce abin duba a nan. So haka wannan yaro aka ce sai ga ya canja gaba ɗaya. To eh ba ya biya wannan.
Bayan ya je ya biya wancan dabino.
To haka kenan Allah ya nuna wata ishara kuma ya karɓi wani aiki nan da ake karɓa daga waɗansu.
Mm.
A nan tun daga ciki uba ka san me za ka iyalinka, ba kai ke da ba ya ki halak ya ki haram tara dan wancan karɓi kuɗin wancan a kan kana fanta ma kai ne kuɗi ko me ka tattafke ƴaƴan al'umma ka cuce su kuma kana ce ka zama ka samu nagari ko ka samu zuri'a ta gari, sai ka ci da ƴaƴan da ka gina wa kanka macijin da zai raba kan duniya a cikin gidanka baka sani ba. So da me ka ci da ƴaƴanka ta kowace irin hanya.
Mm.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Ubangiji ya ce duk wanda bai damu da hanya ta halak ko ta haram ba, Allah ya alƙawarin cewa ba zai damu da kowace hanya zai hashi ta cikin wuta ba. Kowace hanya zama ka ci ta baka damu da halak ko haram ba, haka shi ma Allah ba zai damu ta kowace hanya zai iya saka a cikin wutarsa. Dan haka daga ciki na ɓangaren uba kenan shine mai cewa, sai ta kuma uwa.
Eh. Mm. Mm.
Da zarar kin ji taharruk, kin ji motsin ɗa a cikin ki, ma'ana kin san kin rabauta rabo a cikin ki tun daga fara shigarsa, shine yana nuɗufa kwana 40 kafin ya rikice ya dawo wannan wato nuɗufa shine yana maninsa kwana 40, ya rikice ya dawo gudan jini kwana 40, ya rikice ya dawo tsoka kwana 40, sannan a yi irsali a gare shi, a busa rai, a fatattaka shi, a yi irsalin mala'ika kan shi, ya busa mana ambace shi da kalmomin nan guda huɗu, bi katab rizqi wa ajalihi wa amali wa shaqin aw sa'id.
Mm.
Tun daga wannan lokacin ki san me a cikin ki.
Mm.
Naka kin ga daga wannan lokacin nan ɗa ya zama mutum ya fara zama, to ke zama na kalmar da za ta dinga yawan aika wa ɗanki. Kalimatu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. An gane ko daga tun da ya wata 4 iya motsa ya tafiya da shi istighfari, istighfari ga Allah.
Na'am.
To yana motsa 7 kina ɗauka kina yawan kina yawan daga ambatan Allah, yi wa annabi salati akai akai, karatun alqur'ani.
Na'am. Mm.
Kina bi abin da yake yawan shiga yake zuwa a ranki, haka ɗan yake samu, yake tafiya, yake tafiya shi irin yanda nutsuwar ki take, haka ɗanki zai dinga samun wani tarbiyya.
Mm.
Shi yasa ake cewa mai ciki kada ta zamana da yawan samun wasu saututtuka na jiye-jiye na banza da yawan mu'amala ta wofi, ciki kwaikwayo ne shi.
Mm.
Ai al'irƙursa, ai jijiya na so take inda kika zama nagartacciya, ko ba ci aka in haihuwa ko kuma iya shegen ki, a'a ki dore a nagartacciya domin kin zama uwa.
Mm.
Daga ciki ma bai zo duniya ba, kin ba shi tarbiyya da kula da yawan karanta alkur'ani, da yawan yi wa Allah hailala, da yawan istighfari ga Allah, da yawan tayi wa annabi alaihi salatu wasalam salatinsa. To kin ga tun daga wannan kin fara ba wa ɗanki kyakkyawar tarbiyya.
Mm.
A irin wannan Ake samun ɗa a haifi ɗan da bai taɓa zaton samun rayuwarsa ba, ya zama miki mai amfani cikin al'umma, ya zama wani cikakken bawan Allah wanda al'umma za su dinga alfahari sunan shi, suka ji zuciyarsu na marari, saboda me? Ya samu tarbiyyar reno. Kuma ba a son yawan fushi da ciki, ba a son yawan ɓacin rai da ciki, ba a son damuwa da ciki, ba a son yawan ƙosa a ciki, ba a son kwaɗayi da buri.
Mm.
Abin da kika san baka so ɗan ke to ki kyamace shi. Sai Allah ya ɗau miki ɗa nasiha, ɗa mai tarbiyya wanda ya zama cewa abin sha'awa daga al'umma.
Mm.
To daga ciki kenan, tarbiyya irin ta ciki za ta dinga ba da su kenan. Haka ake so a kai.
Na'am.
Shi kuma uba shine mai kawo cin nan, lallai ya yi ƙoƙari ka canja. In da can kana saurayi hauma hauma ce, to ka yi fa zama yanzu za ka zama baba, ka zama wanda za a yi tunanin gidanka gidan a kawo ne ko gidanka a ɗauka.
Mm.
Domin al'umma an ce al-mumin mir'atul mumin, mumini shi mumini shi yake kallo ya fahimci a rayuwarka. Da ka kalli kallon da mutane suke maka, in ka san kallon kaskanci ne ka gyara. Dan da ka ga mutane ko sun tsane ka ko sun raina ka, kar ka bincike me suke maka wannan, dawo ka dubi shakalin kanka da kanka.
Mm.
Ai mutum shi malamin kansa da kansa ne. Sai ga me kai a ciki, sai ka zo ka gyara, sai ga abu ya yiwu ya gyaru. Da haka uba yana taimaka wa ɗansa a cikin uwa, uwa tana taimaka wa ɗanta a cikin ciki fitowarsa kafin ibrazi zuwa duniya.
Na'am. To, ban sani ba ko kina da ƙarin bayani?
Ƙarin shi ne ƙarshen daga wannan shi ne za ki ga cewar abubuwanta sun zama da cewar tana ta ƙoƙarin cewa numfarfashinta da komai zai sanya mata wato kwaɗayin ɗa na gari mai albarka zai zo ya bayyana a gare ta.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To kun ga wa'annan shine matakan da muke gani in aka ba ɗauka daga ciki kafin mu je ya zo duniya.
Mm. Mm.
Magana mai za mu faɗuwa shi can mun datsa fara shi da muka yi mun yi ne kafin mu zo mu koma datsa mu tafi da shi inda za mu ga cewa mun ɗaɗɗora ƴaƴayen mu akai.
Eh. Eh. Tunda za mu ji ma su waye suke bayarwa kuma su wa ma ake bawa.
A guje ai aka bi mu hankali za ku kwasa. Ya kamata kuma shi ma kamar littafi kuna ta bi daki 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 ku bi, dan za ku ga tsarabar matashiya mai girma ce, ke ma ke bawa bayan bayan ki su amfana insha Allahu rabbi.
Lallai kuwa a dinga yi bi ana rubutu. Lallai kam, to ban san menene tsarabar ki ga masu kallo ba kafin mu yi sallama saboda lokaci a wannan rana.
To tsarabar mu dai wannan ta farko, wannan shi ne suke ci wato maganin da za mu iya baki kenan akai, wato shi ne suke ce mai shaka warki.
Mm. Mm. Na'am.
Ma'ana an masa wannan kalma ne saboda haɗe-haɗen da aka ɗauka na cikinsa, wato irin abin da danganci sabuwar soda, su ruba, su waye da shauransu, su ɗib da shauransu, ya zama na sai zama yana wato yana maganin matsalolin da suka shafi wato ɗan adam, ba ma mace kaɗai ba.
Mm. Mm. Na'am.
Ka gani ɗan adam duk wani abu da ya shafa cikin, domin abubuwan da aka haɗa kusa abu ne wanda muka same shi daga dukkanin annabi alaihi salatu wasalam ya yi magana akan sa, kowanne da amfaninsa. An faɗi amfanin tafarnuwa, an faɗi amfanin habat sauda, an faɗi amfanin hulba, an faɗi amfanin wannan wace ce wasu izinin hind, duk an haɗa.
Mm.
So da haka a cikin sai ga cewar a jimlace a haɗe mutum zai ɗauke cikin sauƙi sai ya amfani da shi. Magungunan da suke yi abin da ya shafa ta toshewar rashin fitsarin ɗa namiji, ko ɗaurewar mara, ko samun ciwon mara na ƴa mace, ko sanyi na mara mai riƙiya, ko kasala wajen dangane da iyali da sauransu. To wannan idan aka ɗauka yana da matuƙar amfani a ciki. Sai na biyunsa wannan da muke cewa wato ake cewa na ulcer, ba ulcer kaɗai ba yake.
Na'am. Mm.
Ita wannan ulcer da yake magani take cewa akwai ulcer take kama wacce take riƙe jijiyoyi da jiki, wani har su kunne ba duk ya ta haddasa ki ji abubuwa.
Na'am. Za ta yi.
To wannan ulcer ita ko ba ulcer ce da aka sani sai zaka ba, duk wani ciwo daga ciki.
Mm. Mm.
Wannan ita wanda muke kiran shine wato magani da muke mishi ne wato da ulcer, wato sahihin maganin ulcer, amma ba ulcer kaɗai yake magani ba. Mun taƙaita maganar sa ne, yana maganin abin da ya shafi ulcer take mai kamar da suke mai kamar ta daji, dan tana riƙe kafafu jiki, yawa take yawo a jika, ba ulcer ce kamar ta yunwa ba. Ita wannan ulcer da take ji ta yunwa iya buɗe take a jika, ita wannan mai kakkama gaɓoɓin jiki ulcer daji ce, ita ce wa kowa ake fahimtar ta ba.
Eh. Mm. Na'am.
To wannan shine ainihi da ake amfani da su.
Mm. Ake amfani da shi.
Ba na manta na ji amfani daɗin wayannan da azumi fiye da kake zato.
Eh, ke kanki.
Da na da shi mai shi ƙarshe sai in ɗauki cokali ɗaya sha ti, sai in watsa wannan, sai ya zama na wato gaba ɗaya jin wani wahala azumi da shi wallahi ne wa kai da treatment da ji daɗin sa. Wayannan na ji daɗin sosai da sosai da watan Ramadana.
Tunda dama likitan kanki ce.
To muna lokacin ƙara wani koko shi kenan ya isa.
Eh, to ƙara ko ɗaya ne ma.
To sai wannan shi kuma shafa'un nisa'i, shi kuma abin da ya shafi matsalolin mata dangane da macen da ta ɗauko kaman girma, dan ba a ba budurwa wannan maganin ma, kuma shi cokali ɗaya ake shan shi a madara ko a ruwan ti haka.
Mm. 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 Mm.
To shi kuma matsalar mata sai samun yanayi Wato ɗan samun ƙarancin abin da ke a jikin su ɗan janye, sannan ka samu su koma dai a tsufan su bayyana. To wannan in muka tana haɗa shi, insha Allah rabi zai canja mata yanayinta daga jikinta da kuma auratayyarta, insha Allah rabbi.
Na'am.
To ina jin wa'annan sun ishe ku.
To muna godiya sosai malama a wannan lokaci. Sai ki sallama ga masu kallon mu, mako mai zuwa kuma sai mu ɗora akan daga inda muka tsaya.
To masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai wani sati.
A madadin malama Fatima Nabulsi Baƙo mai faruwa, wato malama ta sallah, kun ji yau mun tattauna akan batu na tarbiyya. Mecece tarbiyyar, yaya ake gane ta, da wata shimfiɗa ma akan wato bagire ko tushe na yadda ake fara ba da tarbiyya. To za mu wato tafi mu gimtse bakin shirin na wannan rana. Mako mai zuwa in Allah ya yarda za mu ɗora. A madadin ta da waɗanda suka sada mu da ku, Khadija Ahmad Ahmad Murtala Ibrahim. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu